عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Shawwal, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 4, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'ani Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na takwas na dora daga inda muka tsaya majalisi da muka tsaya na bakwai a cikin Ramadan. Cikin watan Ramadan mun tsaya majalisi na bakwai a cikin wannan sura, da haka wannan shine zai zama zama na takwas a cikinta. Za mu tashi aya ta 10, faɗin Allah ta'ala: la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ta'ala ya ce: la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma wa ulaika humul mu'tadun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce: la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma wa ulaika humul mu'tadun, ba tare da yayi wani ƙarin bayani akan ta ba. Anan sai ya zamo bayani ne Allah subhanahu wataala yake yi akan cewa wato adawar wa'innan maƙiyan wanda su ne mushrikai ba wai adawa bace da take banta ga muminai waɗanda suke zaune tare da su, suke yaƙi tare da su kaɗai ba. A adawa ce amma shamila, adawa ce da suke yin ta ga kowane mumini, wanda ya yaƙe su da wanda bai yaƙe su ba, wanda yake zaune tare da su a Makka ko Madina ko wanda baya zaune tare da su. A adawa ce da suke yin ta ga kowane mumini, duk yadda ya yi nisan tazara tsakaninsa da su, matuƙar mumini ne to abokin adawarsu. Allah ya ce: la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Daka ba sa kulawa, ba sa lura a tattare da wani mumini, ba sa lura da wani illan wala zimma. Anna haula al-mushrikin, ma'ana wa'annan mushrikan, la yuraquna fi amri mu'minin yaqdiruna ala al-fatk bihi ahdan yahrumu al-ghadar. Ba sa kula, ba sa lura a tattare da al'amarin wani mumini da suka samu iko a kansa wajen su ga sun fatattake shi, sun cutar da shi. Ba sa lura da wani alkawari da yake tsakaninsu wanda zai haramta karya wannan alkawarin. Ba sa lura da alkawarin Balantana su san cewa ai baya halatta karya yarjejeniya, alkawarin ko kallon shi ba sa yi, balantana su yi tunanin akan karya shi haram ne. Haka kuma ba sa lura da wata ƙaraba, wata dangantaka ta jini, taqtadil wud, wadda za ta hukunta soyayya. Ba sa lura da wata dangantaka ta jini, ba ruwansu, uwa ɗaya uba ɗaya kake da su, matuƙar kai mumini ne, to idan sun samu galaba a kanka za su cutar da kai su kashe ka. Haka wala zimma, ba sa lura da duk wata zimma, ma'ana wani alkawari wanda yake wajaba a cika shi don jin tsoron kar a zarge ka in ka saba wannan alkawarin, to ba sa lura da wannan alkawarin. Da ka su kwana suke yi su wuni da baƙin ciki, kwana suke su wuni da takaici da hushi akan masu imani, da kuma yunƙurin su ga sun karya wata yarjejeniya da take tsakaninsu matuƙar sun samu damar yin haka. Ko yaushe cikin shiri suke don su ga sun cutar da mumini, ba tare da sun lura da wasu alƙawarra ko kuma wasu fada'il, wato wasu dangin falala irin na dangantaka da sauransu, wanda zai hana su aiwatar da haka. Faɗin Allah da ta'ala da ya ce la yarqubuna fi mu'minin, wannan i'lam ne bi anna adawatahum innama hiya bi hasabil imani faqat. Nan ana shelanta mana cewa adawar wa'annan mushrikan suna yin ta ne ta dalilin imani, imanin muminan kawai. Ma'ana imanin muminan ne kawai yasa suke adawa da su. In dai kai mumini ne, to abokin gabar su ne kai, abokin gabar su ne. A ayar da ta gabata, aya ta 8, da Allah ya ce la yarqubuna fikum, la yarqubuna fikum illan wala zimma. Wannan wani zai iya zaton cewa wannan ana nufin muminan da suke tare da su suke yakar su, muminan da suke tare da su a wuri ɗaya suke yakar juna, su ne waɗanda ba sa lura da duk wata dangantaka ko wani zumunci da yake tsakaninsu. Amma wannan ayar ta biyu sai ta kawar da wannan ihtimalin, ta kawar da wannan tunanin, ta nuna a'a, ba muminan da suke tare da su kaɗai ba ne, a'a, duk wani mumini a duniya ba sa lura da duk wata dangantaka ko wani alkawari da yake tsakaninsu. Sai zama wannan ayar mai daraja ta fi gamewa fiye da ayar da ta gabace ta. Ayar da ta gabace ta Allah cewa yi kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Kaga wannan sai zama an khassase ta da mai da muminan da suke tare da su, su kafir. Idan sun samu galaba a kansu, in sun samu galaba a kanku, to ba sa lura da duk wata dangantaka ko kuma wani alkawari da yake tsakaninku. Amma ita wannan ayar da malam ya karanta sai take bayyana adawar su ga muminai ne gaba ɗaya, domin adawa ce da aka ƙayyade ta, ita waccan adawa ce da aka ƙayyade ta da idan sun samu iko a kanku to ba za su lura da duk wata dangantaka ko alkawari ba. Amma wannan ayar da muke karantawa ita kuma sai ta bayyana adawar su ba a ƙayyade ta da wani abu ba. Su a duk lokacin da suka samu wata fursa to za su yi amfani da ita wajen yin ta'addanci akan masu imani. Domin wannan ayar da take tare da mu ta bayyana adawar mushrikai zuwa ga muminai, ta tattare kowane mumini duk inda yake, a duk kuma wato inda ya samu kansa. Amma waccan da ta gabata ita tana magana ne da muminai waɗanda suke tsakankanin su mushrikan, wanda yaƙi yake gudana tsakaninsu. Kenan duk inda kaga an yi wani abu mai kama da maimai a cikin Alkur'ani, ba maimai ba ne. In ka duba zaka ga akwai wata fa'ida, ko da an maimaita sai ka samu akwai wata fa'ida da ta sa aka yi wannan maimai ɗin. A nan muna fahimtar cewa abinda ayan nan ta ambata na kasancewar mushrikai ba sa lura da duk wata dangantaka ko wani alkawari da yake tsakaninsu da muminai, abinda ayar ta ambata wato yana tabbatar da waƙi'in abin da yake faruwa a duniyance. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da abin da ayar ta faɗa, abin da Tatar suka yi wa musulmi, musamman musulmin da suke Baghdad a shekara ta 656 a lokacin khalifancin wato al-Musta'simu billah, wanda wani khalifa ne daga cikin khalifofin daular Abbasiyya. Aka samu wani ɗan Shi'a mai suna Ibn al-Alqami, wanda wazirinsa ne, ya je ya haɗa kai da Tatar, ya haɗa kai da Hulagu.
Akan za a zuwa kulla wata yarjejeniya tsakanin su Tatar ɗin da musulmi. Ashe yaudara ce, shiri ne, shiri ne da suka shigo da shi wannan ɗin a Musta'sim billahi ya je suka haɗu sai suka kashe shi. Sannan suka shigo garin Baghdad da suka yi ta kashe mutane da malamai da mutane har sai da garin ya cika da gawawwaki. Kaga ta hanyar yaudara suka yi amfani, suka haɗa kai da wani gurɓataccen musulmi wanda shine ɗan Shi'a Ibn al-Alqami, irin su Nasiru Tusi, aka suka haɗa kai da su, aka zo aka karya wannan daula ta musulmi ta musulunci. Sannan kuma aka kashe adadin musulmai masu yawa ciki har da malamai, aka ƙona littattafai da yawa na musulunci. Haka kuma abin da wato masu bautar gunki na mutanen Indiya suka aikata, shi ma wannan ayar tana tabbatar maka da abin da Allah ya faɗa. Abu ne da yake faruwa daga kafirai tabbas. Abinda mutanen Indiya suka yi, kaga wannan yana tabbatar da haka. Mutanen Indiya sun kashe musulmai da yawa na Pakistan, musamman a yankin Kashmir, wanda ya zamo shine ma dalilin da yasa aka raba tsakanin Indiya da Pakistan, wannan kisan kare dangi da suka yi musu. Haka abin da ashiyuyyun suka aikata, yan gurguzu na Rasha da ƙasar China, irin abin da suke har yanzu game da musulmai, irin yadda suke fatattakar musulmai suna kashe su. Duk wannan kaga yana tabbatar da cewa kafiri baya da amana. Kuma kafiri idan ya samu galaba a kanka a matsayinka na mumini, ba ruwan shi da duk wata dangantaka da take tsakaninku, ko zama tare, ko dangantaka, ko wani alkawari, ko wata yarjejeniya, ba sa lura da wannan. Faɗin Allah ta'ala la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, kaga sai nuni zuwa ga zargin yanke dangantaka da kuma zargin yanke zumunci. Yanke zumunci a musulunci haramun ne, karya yarjejeniya a musulunci haramun ne. A yarjejeniya da kai ka warware, ko kuma zumuncin da Allah ya sadar kai kuma ka yi ƙoƙarin yanke shi, shi ma wannan baya halatta. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 29, shafi na 140. Allah ya ce wa ulaika humul mu'tadun, kuma waɗancan su ne ‘yan ta'adda. Faɗin sa ulaika humul mu'tadun nan tazil ne, reshe ne aka yi wa ayar wanda aka nufaci zargin su da shi da kuma kaskanta sha'aninsu. Ai wa ulaika al-mushrikuna al-mawsufuna bi tilka sifati sayyi'a hum al-mutajawizuna li hududillah. Waɗancan mushrikai waɗanda aka sifata su da waɗancan munanan sifofi su ne waɗanda suke ƙetare iyakokin Allah. Wal kharijuna ala kulli fadilatin wa Makhrama, wanda suke ficewa daga dukkan wata falala, daga dukkan wani abin da zai samar da wato karamci, to su suna ficewa daga wannan. Shi yasa aka ce wa ulaika humul mu'tadun. Daka su waɗancan mushrikan su ne ‘yan ta'adda masu ƙetare iyakar Allah, masu karye yarjejeniya, wanda ba sa lura da duk wani dangantaka idan suka samu dama suka samu galaba akan masu imani. Sai Allah ya ce fa in tabu wa aqamu sala. Na'am.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum, idan har suka tuba, wa atu zakata, idan suka tuba, fa in tabu, idan har suka tuba, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa ikhwanukum, to ƴan uwanku ne, ai fa hum ikhwanukum, ana su ƴan uwanku ne, ƴan uwantaka ta addini, ƴan uwanku ne fi dini, a cikin addini. Yace wa nufassilu ay nubayyinu, kuma muna bayyana al-ayati, ayoyi, liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke sani, suke yin tadabburi, liqaumin yatadabbarun kenan, ga mutanen da suke yin tadabburi. Bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin wannan sura mai daraja, ya bayyana mana ɗabi'ar wa'annan mushrikan in an danganta da muminai, yadda ɗabi'ar su take in an kwatanta da muminai, yadda ɗabi'ar su take tsakaninsu da muminai. Sannan ta bayyana mana sababban da ya sa suke gujewa Dukkan wata gaskiya da duk wani alkhairi ko da sun fahimce shi. A nan kuma sai ayar ta shiga tana bayyana mana abin da yake wajaba akan mumine su aikata tare da wa'innan kafiran a yayin imaninsu da lokacin kafircinsu. Idan sun yi imani, me ya kamata su yi, ya ya kamata su mu'amalce su? Idan sun kafirce, me ya kamata su yi, ya ya kamata su mu'amalce su? Sai aka fara da bayanin yadda ya kamata mumine su mu'amalci wa'innan mushrikan idan sun tuba. Allah ya ce fa in tabu, idan har suka tuba, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne a addini. Fana idan suka tuba daga shirkar da suke aikatawa da abin da yake biyo bayan shirkar nan munanan ayyuka, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, suka yi zakkar kamar yadda Allah ya umarni, to a wannan halin su ƴan uwanku ne a cikin addini. Lahum ma lakum wa alaihim ma alaikum, duk abin da yake naku ne su ma nasu ne, abin da yake kanku su ma ya hau kansu. Da haka kuma wannan ukuwa din tajibbu ma qablaha min adawat, wannan ƴan uwantakar kuma za ta goge, za ta kankare duk abin da ya gabace ta na adawoyi da suka faru a baya. Duk abin da ya faru a baya, da zaran sun tuba, sun tsayar da sallah, sun bayar da zakka, to kuma kada ka ce ai kai ka kashe babana wajen yaƙi, kuma kai ka kashe ƙanina. Duk abin da suka aikata musulunci ya goge, ya kankare laifuffukansu. Nan ma kaga an samu maimai, domin a aya ta 5 a cikin wannan sura an kawo wata aya mai kama da wannan, da Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata, amma a can sai ya ce fa khallu sabilahu, a nan kuma sai aka ce fa ikwanukum fid din. A ganin ma an samu wani abu mai kama da an maimaita abin da ya gabata. An yi haka likhtilafi jaza'i shart, saboda sabawar sakamakon sharadin. Sakamakon da aka bayar na sharadi a can ba shi aka bayar a nan ba, domin jaza'u shart a ayan farko ce aka yi fa khallu sabilahu, umarni aka bayar cewa idan suka tuba, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, to ku saki hanyar su. Fa khallu sabilahu ma'ana ku ƙyale musu, ku saki hanya, kada ku tinkare su, kada ku cutar da su. Amma a wannan ayar sai aka tabbatar da ukhuwa, aka tabbatar da yan uwantaka a cikin addini, aka ce fa ikhwanukum fid din, shine jaza'u shart, to yan uwanku ne a cikin addini. Dan haka ita wannan yan uwantakar ba ita ce sakin hanyar da aka ambata a ayar da ta gabata ba, a'a, sai dai ta zamo sababi na a sakar musu hanya, mana ku sakan musu hanya, kada ku cutar da su, saboda me? Saboda ƴan uwanku ne a cikin addini. Haka wannan ayar dalili ce akan cewa lalle sallah da zakka ababan haɗawa ne su su biyun da kalmar shahada wajen kame hannu daga cutar da duk wanda ya ambace su ya aikata su. Duk mutumin da ya faɗi kalmar shahadodin nan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan ya tsayar da sallah, ya bayar da zakka, ya zama dole a ɗauke takobi daga kansa, a kuma tsare masa jininsa. Sannan kuma ayar dalili ce akan cewa ‘yan uwantaka da ake samu ta dalilin musulunci a tsakankanin musulmi ana dakatar da ita ne akan aikata sallah, ana aiwatar da ita ne akan aikata sallah da bayar da zakka gaba ɗaya. Idan mutum bai bayar da zakka ba, ko da yana sallah yana faɗar kalmar shahada, bai zama ɗan uwanmu a addini ba, domin Allah ta'ala ya sanya su su zamo sharaɗi su su biyu a wajen tabbatar da ‘yan uwantakar. Na cayi fa in tabu, sai ce wa aqamu salata wa atu zakata, sannan ya ce fa ikwanukum fid din. Ashe duk wanda ya kasance yana da dukiya baya bayar da zakka, to ya zama dole, ko kuma baya da halin zakka, yana da wato ko ya zama yana da dukiya baya bayar da zakka, to kaga wannan bai zama dan uwan mu, za mu yaƙe shi, a tilasta shi bayar da zakka. In ta kama a yaƙe shi ma za a yaƙe shi. Haka bai zama cikakken dan uwan mu a addini ba. Sannan wanda yake da dukiyar baya bayar da zakka, idan yana son ya zama musulmi, dole sai ya yarda da wajabcin zakkar a kansa. Idan bai yarda da wajabcinta a kansa ba, shi yasa baya barwa, wannan kafiri ne. Dole sai ya yi ikirari da wajabcinta, ya yarda cewa zakka wajibi ce. Hatta wanda bai mallaki abin zakka ba, dole ya yarda zakka wajibi ne, da Allah zai ba shi dukiya da ya zama wajibi ya fitar da zakka. To.
Idan ya tabbatar da hukuncinta, to zai shiga cikin wannan sifa ta kasancewarsa ɗan uwanmu a cikin addini. Domin Allah ta'ala ya alaƙanta ‘yan uwantaka a cikin addini akan tubansu daga shirka da kuma tsayar da sallah da bayar da zakka. Shi kuma a ƙa'idar Larabci, al-mu'allaqu bi sharti yan'adimu inda adami. Duk abin da aka alaƙanta shi da wani sharaɗi, to yana zama babu idan an rasa sharaɗin, yana zama babu shi ma. Don haka duk wanda bai yi sallah ba, bai bayar da ko baya sallah ko baya bayar da zakka, to ba ɗan uwanmu ba ne a cikin addini. Wanda kuma ya zama ba ɗan uwanmu ba ne a cikin addini, to ya zama kafiri kenan, ya zama kafiri. In bai yarda da wajibcin sallah ba, bai yarda da wajibcin zakka ba, kafiri ne wannan. Amma in ya yarda da wajibcin su amma baya yi, to a nan ne malamai suke saɓani game da sallah. Wasu suka ce ya kafirta, wasu kuma ba su kafirta shi ba, saboda su muminai yan uwan juna ne. Ko da ko mumini yana aikata kaba'irul zunub, manya manyan zunubai irin su zina, irin su shan giya, mumini ne, dan uwanka ne mumini. Ta dalilin faɗin Allah ta'ala a ayar muminai nan guda biyu da suke yaƙar juna, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, lalle muminai yan uwan juna ne. Bayan ya ce kuma in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. Bayan kuma a hadisi ya ce wa qitaluhu kufrun, yaƙar musulmi, yaƙar mumini, yaƙar musulmi kafirci ne. Sai malamai suka ce to wannan kufrun ne duna kufur, kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. Zaka mutum koda yana aikata kabira daga cikin kaba'ir, yana nan a matsayin dan uwanka, dan matsayin dan uwanka wanda yake aikata laifi. To sai ka ƙoƙarin canza wannan munkarin da yake yi, ko da hannunka in kana iya, ko da bakinka, ko da zuciyarka. Don haka kaga ba wanda zai zama mumini, ba wanda zai zama dan uwanka a addini sai wanda ya kasance mumini, ya yi imani da Allah, yana sallah, yana zakka. Wannan yan uwantakar shine bambanci na farko na addini da musulunci ya zo da shi, wanda ya bambanta kansa da sauran addinai. Ma'ana wannan ita ce maziyya dunawiyya lil Islam, wato wani bambanci da musulunci ya samu in an danganta da sauran aƙidu wanda ba na musulunci ba. Domin su mushrikai sun kasance an haramta musu wannan yan uwantaka mai matuƙar girma. Su mushrikai duk inda suke yaƙar juna suke yi a kowane lokaci. Idan sun ga akwai maslahar su yi yarjejeniya, sukan zauna su yi yarjejeniya tsakaninsu mushrikai, ko kuma wani ya ba wani kariya tsakankaninsu, wani mushriki ya ba wani mushriki kariya a lokacin da ake yaƙi. Amma a duk lokacin da wata daula ko wata al'umma ta kafirai ta fi ɗayar ƙarfi, to ba za ta kiyaye wannan yarjejeniyar ba. Suna kiyaye yarjejeniyar ne a lokacin da kowanne ɓangare yake da ƙarfi, kowa yana tsoron wani, in na taɓa ka kai ma za ka taɓa ni. Kamar yanzu da ake da yarjejeniya ta nukiliya, in ka harba mun ni ma zan harba maka, za ka san ina da shi, ni ma na san kana da. To za ka kowa yana ƙoƙarin kiyaye wa kiyayar ɗan uwansa. Amma wanda ba ya da wannan makamin na nukiliya, lakace masa hanci suke, duk wata yarjejeniya da suka yi da shi ba sa lura da ita. To haka ɗabi'ar kafiri take. In ka ga yana lallaɓa ka, to kafi shi ƙarfi ne, ko akwai wata maslaha da ya hango tashi a tattare da kai. Amma in ba haka ba, ba ruwan shi da wata yarjejeniya da take tsakanin ko wata ƴan uwantaka. To wannan ƴan uwantaka ta addini, kamar yadda mai littafin Almanar yake cewa, mimma yahsiduna jami'u ahli al-milali alaiha, yana daga cikin abin da dukkanin ma'abuta addinai wanda ba na musulunci ba suke hasadar mu akanta. Wannan ƴan uwantaka ta addini da musulunci ya kulla, duk sauran milal wanda ba na musulunci ba hasadar mu suke, suna yi mana hasada akan wannan. Sannan kuma wannan ƴan uwantakar bata gushe ba har yanzu, har gobe musulmai sun fi kiyaye ta fiye da duk wata milla daga cikin milal na addini. Har yanzu musulmai sun fi kiyaye ta. Duk musulmin da ya karatu ya san menene addini, to zaka ga yana ɗaukar duk wani musulmi a matsayin ɗan uwansa, duk wani musulmi. Da haka ukhuwa ce asimatul lana min fawda shuyu'iyya, wato ƴan uwantaka ce da take ba mu kariya daga hayaniya irin ta ƴan gurguzu.
'Yan gurguzun China, 'yan gurguzun Rasha da sauransu. Za ka samu akwai fauda cikin al'amuransu, saboda su babu 'yan uwantaka tsakaninsu. Da zaran wani abu ya faru to yaƙi ne kawai. Wannan 'yan uwantakar babu ta a tsakaninsu. Maslaha ce kawai, kowa yake duba maslaharsa. Idan kaga baka da maslaha a cikin yarjejeniyarka da ɗan uwanka, kawai zaka karya wannan yarjejeniyar. Sannan wannan 'yan uwantakar har yanzu tana ba mu kariya daga zaluncin 'yan duniya, zaluncin 'yan siyasar baƙar siyasa wadda ta saɓa wa shari'a, da zaluncin wanda suka mayar da rayuwarsu ga duniya, duniya kaɗai suka sa gaba. Wannan 'yan uwantakar tana ba mu kariya daga sharrinsu, domin su burinsu su ga sun ɗaiɗaita al'umma ta musulmi, domin ɗaiɗaicewarsu ne zai sa su yi rauni, su kuma sai su zo su mamaye su, su mamaye duk wani tsari nasu, zama sai abin da suka tsara shi ake aiwatarwa. To shi yasa suke ƙoƙari su ga sun zo sun kawo bambance-bambance a tsakanin musulmi. Suna amfani da wannan damar domin ‘yan uwantakar ta musulunci da musulunci ya kulla tsone musu ido take yi, hasadar mu suke yi a kanta. Za su zo su yi ƙoƙari su ga ko su kunna wato ɓangaranci tsakaninmu, kai ɗan ƙasa kaza ne, kai ɗan ƙasa kaza ne. Shi yasa suka yayyanka ƙasaisayen da muke ciki, da suka zo suka yi mana mulkin mallaka, sai suka yayyanka, suka yi wannan Nijar, wannan Najeriya, wannan kaza, dan ka riƙa jin bambanci tsakaninka da ɗan Najeriya. Wannan ɗan Nijar ne, wannan ɗan Najeriya ne, sai ka riƙa jin akwai wani bambanci tsakanin. Wannan dai yana cikin makircinsu. Sannan suka zo suka sa hatta a cikin addinin ma ba sa yarda a ƙarƙashin mulkinsu, ba sa yarda da addinin ka sai dole in ka zo ka yi ƙungiya, sai ka zo ka yi ƙungiya. Duk yana daga cikin abin da yasa suka yi wannan, don su haifar da ƙungiyanci. Idan suka yi ƙungiyar kuma sai su zo su raba kan ƙungiyoyin, to sai su yi amfani da wata ƙungiya su yaƙi wata ƙungiya. Shi dai ka riƙa ji a matsayin ka na ɗan ƙungiya kaza, ɗan ƙungiya kaza ba ɗan uwanka ba ne, ka riƙa gaba da ɗan ƙungiya kaza. Duk yana cikin sharrin su da suka zo suka ƙulla wannan. Ba su yarda ka zo ka yi wani abu, ka yi da'awa ta musulunci ko kaza, sai ka zo ka yi ƙungiya, ka je ka yi agreement, ka yi kaza, sannan su yarda da kai a siyasance. In ba ka yi haka ba to ba a yarda da kai ba, za a kalle ka a matsayin wani ɗan ta'adda ko wani abu wanda ya kama da haka. Haka kuma suka zo suke ruruta wutar gaba ta ƙabilanci da ɓangaranci a tsakaninmu. Ƙasar ma sai a yayyanka ta a yi jihohi daban-daban. Sannan kuma sai kuma a riƙa kunna wutar ƙabilanci a tsakankanin al'ummar musulmi. Da zarar wani abu ya faru sai ce to ka gani an zalunci ƙabilar ku, ba a san ƙabilar ku, ƙabilar ku ita tafi cancanta a yi kaza a yi kaza, kuma amma kaga sai aka yi kaza ba a yi kaza ba. Sukan yi amfani galibi da ɓata garin cikinmu. Yanzu abin da yake faruwa a cikin Nijar ɗin nan na ƙoƙarin kunna wutar ƙabilanci, za ka ga duk su suke kunnawa, 'yan siyasa da kuma waɗannan kafiran da muka kora, waɗannan kafirai da muka kore su. Yanzu kullum kwana dare suke yi su wuni suna tunanin ya za a yi su tarwatsa wannan ƙasar domin ta dawo hannunsu su ci gaba da morarta yadda suka saba. Da su da 'yan siyasan da suka haɗa kai da su a baya suke ba su damar aiwatar da duk abin da suke so, su suke amfani da wannan damar. Da zaran mahukunta da suke mulki a yanzu sun yi wani abu don ci gaban ƙasa, su kuma sai su zuga waɗancan ɓata garin waɗanda suke ƙasaisayen waje da zama, wani ma shekara 10, wani fiye da haka bai zo Nijar ba, bai san halin da Nijar ɗin take ciki ba, sai a yi amfani da shi sai ya fito social media sai ya riƙa yaɗa irin waɗannan maganganu na ƙabilanci. Buƙatar su shine kai ɗan ƙabila kaza ka riƙa jin ƙabila kaza ba naka ba ne, ba ɗan uwanka ba ne, alhali kuma duka musulmi ne. To ina ƴan uwantakar musulunci da Allah subhanahu wataala ya kulla tsakanin kenan kun bar ta a baya, kun ɗauki wata ƴan uwantaka daban ta ƙabilanci, wanda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mu ne muka halicce ku daga namiji da mace, dukkaninmu gaba ɗaya daga Annabi Adamu da Hawwa'u muke, da baƙin da farin da jan da kowane ƙabila, daga Annabi Adamu da Hawwa muke.
Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku manyan ƙabilu, wa qaba'ila, da ƙananan ƙabilu da suke ƙarƙashin manya-manyan ƙabilolin, li ta'arafu, kawai dan ku san juna. Shi da ta'aruf, amfanin ƙabila shi da ta'arufi, shi da ka san juna, ka san zuwa ga zuwa kake dangantuwa, wa za ka gada, waye babanka, waye kananka, waye kaza. Sannan ku riƙa fahimtar junanku da yaran da kuke tattaunawa da shi. Kawai yare isar da saƙo ne, ba wani yaron da ya fi wani falala a duniya, sai dai kawai yare ne na isar da saƙo. Ana amfani da shi ne da isar da saƙo da kuma nuna aglabiya, wani yare ne aka fi yawan amfani da shi a wuri kaza, sai kaga an rinjayar da shi, ba dan ya fi wani falala ba. Hatta yaren Larabci babu inda Musulunci ya fifita shi akan sauran yarurruka. Abinda ya fifita Larabci akan sauran yarurruka kawai dan yana yaren Alƙur'ani ne, yare ne na Musulunci. Ina fata an fahimta. Amma wajen isar da saƙo duka ɗaya yake da sauran yarurruka. Amma kasancewar an saukar da Alƙur'ani da shi, wannan saukar da Alƙur'ani da aka yi da shi, to shi ne ya ƙara masa falala, ya ƙara masa daraja. In ba dan saukar Alƙur'ani ba da aka yi da harshen Larabci, kafin zuwan Alƙur'ani Larabci duk ɗaya yake da sauran yare, ba da wani bambanci. Ba wani dalili kuma da ya nuna a cikin aljanna da yaren Larabci za a yi magana, babu dalilin da ya nuna haka. Hadisan da suka zo suna magana akan wannan duk su inganta ba. Ba wanda ya san da wani yare za a yi magana a aljanna, ba wanda ya sani. Wa Allah ya kirkira mana wani sabon yare wanda ba a taɓa amfani da shi ba, mu tattauna da shi a aljanna.
Allah.
Ba wani yare da ya fi wani, amma ana duba aglabiya, wanne ya fi rinjaye, yare kaza shi ya fi rinjaye, ga an rinjaye da shi ta wasu ɓangarorin saboda wasu maslahohi na rayuwa da aka hango. To amma kaga sai wasu su yi amfani da wannan damar, ɓata garin 'yan siyasa da kuma waɗanda suke morar ƙasar a da suna watandarta yadda suke so, da su da kafiran da aka kora, to sai su riƙa ƙoƙarin ruruta wannan wuta ta ƙabilanci, wanda manzo Allah ya kira ta abace mai ɗoyi lokacin da aka samu irin wannan tsakanin almuhajirun wal ansar, an tafi wajen wani yaƙi. Manzo Allah ce da'uha fa innaha muntina, ku ƙyale wannan maganar ƙabilancin, abace mai ɗoyi mai wari. Lokacin da Abu Zar ya aibata Ya aibata Bilal da mahaifiyarsa, manzo Allah ya ce masa innaka mar'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda har yanzu akwai ƙurƙushin jahiliya tare da kai.
Bilal.
To duk wanda zaka ji ya buɗe baki a matsayinsa na musulmi ya ce kabila ta kaza kaza kaza, to akwai jahiliya tare da shi. Mutum ne wanda akwai ƙurƙushin jahiliya tare da shi. Balantana kuma a ce Ahlus sunna, yana da awar sunna, kuma a je yana buɗe baki yana furuci da kabilanci, kabila kaza, baya furuci da musulunci ko sunna, dan uwana ne musulmi kaza, ba ruwan shi da wannan, sai dai kabila ta ne. Wannan jahiliya ne, hamiyya ce ta jahiliya, haka Allah ya kira ta a Qur'ani, hamiyatul jahiliya, hamiyya ce irin ta jahiliya. Musulunci ake so kai kishi, shi ake so ka kare, shi ake so ka yi adawa dan shi, ka yi soyayya dan shi, ba kabila ko wani abu irin wannan ba. Muna fata an fahimta.
Na'am.
Allah ta'ala ce wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, kuma muna rarrabe ayoyi daki daki ga mutanen da suke da ilimi, suke da sani. Ay wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, wannan jumla ce mu'tarada, jumla ce da aka gitto da ita, sannan tazyil ne da aka zo da shi domin zaburarwa wajen aikata abin da Allah subhanahu wataala ya fassale a cikin wannan ayoyin na hukunce-hukuncen mushrikai. To wannan hukunce-hukunce da Allah ya ambata na mushrikai, to ana zaburar da mu ne akan mu san su kuma mu yi aiki da su. Aka yi adafin wannan tazil din akan jumlar fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din, domin yafi alakantuwa da aka ce wani fassilul ayati liqaumin ya'lamun, yafi alakantuwa da shi, domin idan sun tuba to sun zamo ƴan uwa ga musulmi. To idan sun zamo ƴan uwa ga musulmi, to sun kasance daga cikin mutanen da suke da ilimi kenan. Domin duk wanda ya kasance musulmi to ya shiga daga cikin mutane masu hankali, masu ilimi, domin sun samu daidaito tsakaninsu da musulmi a wajen shari'a, a wajen samun shari'a da ayoyin da Allah subhanahu wataala ya fassale a baya. Shi yasa aka ce wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, muna fassale ayoyi ga mutane wanda suke da ilimi, suke da sani. Wanda shi ne abin da yake wajaba akan muminai game da mushrikai, Idan sun tuba, sun tsaye da sallah, sun bayar da zakka. Idan kuma suka yi akasin haka fa, wa innaka su aymanuhum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ta'ala ce wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum wa qatilu a'immatal kufri innahum la imana lahum la'allahum yantahun. Mala Allah ji kansa da rahama ya ce wa innaka su ay naqadu, idan suka warware aymanuhum, wato alƙawarransu, ay mawasiqahum kenan, alƙawarransu, yarjejeniyoyinsu, min ba'di ahdihim, daga bayan sun yi yarjejeniyar, sun kulla alƙawarin, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka yi suka a cikin addinin ku, abuhu, suka aibata shi, faqatilu a'immatal kufri, to ku yaƙi jagororin kafirci, wa sa'ahu, ma'ana shugabanninsa shi kafircin. Sai ya ce fihi wad'u zahiri mawdi'ul mudmar, a nan an yi ɗora suna na zahiri a gurin da ya kamata a kawo zamiri, a gurin da zamiri ne ya dace da gurin. Da aka ce faqatilu a'immatal kufri, ana ita faqatiluhum, amma za ka ce faqatilu a'immatal kufr. Yace wan nuktatu fihi annahu bi muharabati al-a'imma yanqadu al-atba. Yace dugo da ake buƙatar ka fahimta a cikin wannan kalma da aka faɗa fa'atilu a'immatal kufr, annahu bi muharabati al-a'imma, shine a yayin da aka yaƙi jagororin kafircin, aka ci galaba a kansu, yanqadul atba, to mabiyan su ma za su jayu, mabiyan za su yi biyayya. Idan an yaƙi manyan jagororin shugabannin, to mabiyan su kuma za su yi biyayya, za su jayu. Wa yaltafitu an abin anzaruhum bi sur'a, da aka ganin su zai waiwaya zuwa ga musulunci cikin gaggawa. Wa idza mastata al-a'immatu an yantasiru, idan jagororin kafirci ba su samu damar taimaka ma kawunan su su kare kansu ba, in qadu kulluhum bi suhula, to za su jayi dukkaninsu da mabi da shugabannin da mabiyan cikin sauƙi zuwa ga musulunci ko zuwa ga dokokin musulunci. To aka ce ku yaƙe su, innahum la imana lahum, domin su ba su da alƙawari, ay la uhuda lahum, ba su san kiyaye alƙawarra ba, la uhuda lahum. Wa fi qira'atin bil kasri fi hadhihi abanna fi hamzati iman, ya ce a wata qira'a an karanta da kasra, an karanta da yawa alhamza din kasra, fa innahum la imana lahum. Qira'ar Ibn Amir, ya karanta shi kadai ne cikin qurra, ya karanta da Ibn Amir, ya karanta da innahum la imana lahum. Za mu karin bayani in mun zo insha Allah. La'allahum yantahun, domin su hanu anil kufri, daga aikata kafirci. Sai zama dangantakar ayar da wanda suka gabata, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya cikanke bayani akan sinfofi sinfi sinfi na mushrikai da nau'ukan su daban-daban, tsakanin masu kaza da masu kaza, wanda Allah ya yi umarni a yi bara'a da alƙawurransu, a yi bara'a daga alƙawurransu, a jefar musu da alƙawurransu, da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa a cika musu alƙawurransu har zuwa tazara ta lokacin da aka yarjejeniya da su, matuƙar sun riƙe alƙawarin ba su warware ba, da waɗanda wato suka amsa kira, suka yi imani, suka tuba, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, duk Allah ya yi bayani akan yadda ya kamata a mu'amalce su. To sai aka yi adafi akan wa'innan da bayanin waɗanda suke bayyana warware yarjejeniya a fili, suke kuma bayyana abin da za su ko suke fusatar da musulmai da shi, wanda shine sukar addinin musulunci. Allah ce wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim, kuma idan suka warware yarjejeniyoyinsu min ba'di ahdihim, lafazin nakasu daga annaksu ne bi ma'anan naqd, bi ma'anan naqd, bi ma'anan naqdi wal hal, wanda ya zo da ma'anan annaqd wal wato annaqdi wal hal, shine warkwancewa da warwarewa. Akan ce nakasa fulanun alhabla idza naqada fatlahu wa halla kuyutahu. Akan ce wani ya warware igiya, idza naqada fatlahu, idan ya warware tumkinsa, igiya da ake tunkawa, in mutum ya kwance ta ya warware, Sai a ce naqada ko nakatha fulanun alhabla, da ya warware zaren. Daga nan aka samu faɗin Allah ta'ala: wala takunu kallati naqadat ghadlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wala takunu kallati naqadat ghadlaha, kar ku kasance kamar wannan da ta warware zaranta, min ba'di quwwatin, daga bayan zaran an tunka shi, ta tunka shi yayi ƙarfi, ankathan, ta dawo tana warware shi, wato ɗaya bayan ɗaya. Kar ku kasance kamar wannan. Kenan lafazin nakasu yana nufin warwarewa. Faɗinsa da yake wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim, sai aka yi ta'abiri game da warware alƙawarransu da naksul iman, naksul ayman. Aka ce idan suka warware yarjejeniyoyinsu, ma'ana sai aka mayar da yarjejeniyar kamar rantsuwa. Sun yi rantsuwa kuma sun warware, sun yi rantsuwa da Allah kuma sun warware, sai aka mayar da shi kamar haka tashni'an linnakth, dan a nuna munin warware yarjejeniya. Sannan kuma aka ƙara munana abun da faɗin Allah min ba'di ahdihim, daga bayan yarjejeniyar, bayan sun kulle yarjejeniyar, dan a ƙara wa warware yarjejeniya muni, dan a nuna cewa yin hakan gadar ne, yaudara ne, karya yarjejeniya ne. Malam Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Al-Azbun Namir yake cewa innaka zu aymanahum, al-aymanu jam'u yamin, al-ayman jam'i ne na yamin. Qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce hiya al-uhud, ana nufin yarjeniyoyi. Wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce hiya al-aymanu allati tu'akkadu biha al-uhud, su ne rantsuwoyi wanda ake ƙarfafa alƙawarra da su. Idan an yi alƙawari to sai a ƙarfafa shi da rantsuwa. Wannan rantsuwar ita ce mai al-yamin, jam'in sa al-ayman. Yace li'annahum idza ukhidat alaihim al-uhud, saboda su a al'adan su idan aka riƙe alƙawalla daga gare su, akkaduha bil ayman, sai su ƙarfafa wa'annan abin nan yarjeniyoyin da rantsuwa, to sai ake kiran wannan al-ayman. Fakhruddin Razi yake cewa wa bihi tamassaka Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, da wannan Abu Hanifa yayi ruqu fi anna yamin al-kafiri la yakunu yaminan, cewa rantsuwar kafiri ba ta zama rantsuwa. A wajen Abu Hanifa dan kafiri yayi rantsuwa aikin banza, kamar ya dura a sharbi, ba wani bambanci. Da haka a mazhabin Abu Hanifa ba a ruko da rantsuwar kafiri, ko ya yi rantsuwa wannan rantsuwar tashi ta banza ce. Amma a wajen Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce rantsuwar kafirai rantsuwa ce. Ya ce ma'anar ayar a wajen shi Imamu Shafi'i, ya ce a yayin da su ba su cika yarjejeniya da suka yi ba, ba su cika wannan rantsuwar da suka yi ba, sai kasance rantsuwoyinsu kamar ma ba rantsuwa ba, shi yasa aka ce la aymana lahu, sai zama kamar ba ma rantsuwa ba. Yace kuma dalilin da yake nuna rantsuwoyinsu rantsuwa ce faɗin Allah ta'ala wa innaka su aymanahu, sai aka sifata rantsuwoyinsu da warwarewa. Inda rantsuwar bata kullu ba to ai ba za a yi maganar warwarewar ta ba. An gane, in aka ce an warware abu ai sai bayan da ya kullu sannan aka warware shi. Haka a wajen Imamu Shafi'i rantsuwar kafiri rantsuwa ce, ana karɓanta. Ibn Taymiyyah shi kuma da ya zo sai ya ce ai gaba ɗaya ma nan ba maganar rantsuwa ake ba, ba maganar rantsuwa ake ba. Inji Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rahama, ya ce wal yaminu huna al muradu biha al Uhud lal qasamu billah, ana nufin yarjeniyoyi ba wai rantsuwa da Allah ba, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. To huwa kadhalik, kuma haka abin yake, domin annabiyyu sallallahu alaihi wasallama lam yuqasimhum billahi amal Hudaybiyah. Yace domin a lokacin da manzon Allah ya yarjejeniya da su a shekarar Hudaybiyah bai sa su rantsuwa ba, bai yi rantsuwa ba, su yi rantsatseniya a tsakaninsu. Yace wa inna ma aqadahum aqdan, kawai ya kulle yarjejeniya da su. Wa nuskhatul kitabi ma'rufatun laysa fiha qasam, shin nuskar littafin da aka rubuta na yarjejeniyar sulhul Hudaybiyah nuskha ce sananniya, tana nan a rubuce, a ciki babu rantsuwa ko guda ɗaya. An gane ko? Amma me yasa ake kiran yarjejeniyoyi da al-ayman? Yace li anna al-yamina yuqalu, saboda ita al-yamin ana cewa inna ma sumiyat bidhalik, an kira ta da wannan suna li anna al-mu'ahidina yamuddu kullum minhuma yaminahu ila al-akhar, saboda idan mutum biyu suka yarjejeniya Suka kulla wani alkawari, to kowanne yakan mika hannunsa na dama zuwa ga ɗayan su kama hannun juna. Yace summa ghullibat, sannan kuma sai aka rinjayar da kalmar hatta sara mujarradul kalami bil ahdi musamma yamina, har sai da ya dawo zallar furuci da za ku tattauna na yarjejeniya ana ce masa yamin, ko da ba ku yi musafaha ba, sai aka dawo ana kiran wannan yamin. Wasu kuma na cewa summiyat yaminan, inji Ibn Taymiyya, li anna al yamina huwa al quwwa wash shidda. Yace saboda al yamin shine ƙarfi da kuma wato abin nan al quwwa wash shidda, shine ƙarfi da tsanani. Yace to falamma kana al hilfu maqudan mushaddadan sumiya yamina. To a yanda ya kasance wato yarjejeniya da haɗin gwiwa da ƙulla dangantaka abu ne da ake ƙulla shi a kuma ƙarfafa shi, to sai aka kira shi yamina, aka samu masa suna daga ƙarfi kenan, abin da aka ƙarfafa. Yace fasmul yamini jami'un lil aqdi alladhi bayna al abdi wa bayna rabbih. Dan haka sunan al yamin kalma ce jami'a, suna ne jami' gamamme, wato yana ƙunsar yarjejeniyar da aka kulla tsakanin bawa da ubangijinsa, shi ma ana ce masa yamin. Yace wa in kana nazran, ko da ko bakance ne, idan kai bakance kace Allah na maka alƙawari idan ka bani lafiya zan yi azumin kwana 3, to wannan bakancan ana iya ce masa yamin, wata yarjejeniya da ka kulla tsakaninka da Allah. Walil ahdi alladhi bayna al makhluqin, bayan yayi dogon magana kuma ya ce walil ahdi alladhi bayna al makhluqin. Haka kuma ana kiran lafazin al yamin ana nufin alƙawari da yake tsakanin halitta tsakaninsu. Yace wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan aka samu faɗin sa wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware yarjejeniyoyi bayan ƙarfafa su. Yace wa nahyu an naqdil Uhud wa in lam yakun fiha qasamun, sannan kuma aka yi hani game da warware yarjejeniyoyi ko da babu rantsuwa a ciki. An hana a musulunci ka yi alkawari ko yarjejeniya ku warware ko da ba a yi rantsuwa a cikin yarjejeniyar, an hana warwarewa. Allah ta'ala ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yanqusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran azima. Allah ya ce lalle wa'annan da suke maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, kadai Allah suke wa mubaya'a, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannayensu lokacin mubaya'a. Faman nakatha, wanda ya warware yarjejeniya, me ake nufi da yarjejeniya a nan? Mubaya'a. Wanda ya mubaya'a ya warware, fa inna ma yanqusu ala nafsi, to ya warware ne akan kansa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wanda kuma ya cika game da abin da yayi wa Allah alkawari da shi, ya cika bai warware ba, fa sayutihi ajran azima, to sannu Allah zai bashi lada mai girma. Suratul Fath aya ta 10. To lafazin mubaya'a in an zo al'ahad na mubaya'a kawai zaka ce baya'anaka ala alla nafirra, shikenan mun yi maka mubaya'a akan ba za mu gudu mu barka ba a filin yaki, ba maganan sai an yi rantsuwa. Laysa fihi qasamun, babu rantsuwa a ciki. Amma kuma Allah ya kira shi da suna mai alkawari da yarjejeniya. Haka Ibnu Taymiyya yana ganin a nan ba ma maganar rantsuwa ake, ana maganar yarjejeniya. Ita kanta yarjejeniyar ko ba rantsuwa tare da ita ana iya kiranta yamin, wanda jam'in sa ayman. Yana nan a cikin littafin As-Sarimul Maslul, shafi na 16 zuwa shafi na 18. Ai wa man naqada abin nan wa abin nan wa in naqada ulaika al-mushrikuna uhudahu, idan wa'incan mushrikan suka warware yarjejeniyoyinsu min ba'di ma ahadukum, daga bayan sun yi yarjejeniya da ku ala alla yuqatilukum, ka cewa ba za su yaƙe ku ba, wala yuzahiru alaikum ahadan min a'da'ikum, cewa ba za su taimaki wani akan ku ba daga cikin maƙiyanku. Suka yi wannan yarjejeniyar amma kuma suka zo suka warware. Wa ta'anu fi dinikum, sannan suka yi suka a cikin addinin. Faɗin sa wa ta'anu fi dinikum, wannan ma'tufun ne ala ma qablahu, an yi adafin sa ne akan abin da ya gabata. Ai wa qadahu fi dinikum al-islam wa abuhu wa intaqasuhu, suka munana addinin ku, suka aibata shi, suka nuna kaskancin sa, suka kaskanta musulunci da bakunansu. Faɗin Allah wa ta'anu fi dinikum, bayan faɗin sa wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim, wannan yana daga cikin babin atful am alal khas wa atful khas alal am. An yi adafin khas ne alal am.
Domin at-ta'nu fil islam darbun ne min durubi naksil ayman. Suka a cikin addini wata hanya ce daga cikin hanyoyin warware yarjejeniya. Hanya ce daga cikin hanyoyin warware yarjejeniya. Kamar wato taimakawa maƙiyi ne a wajen yaƙi. Ka taimakawa maƙiyi a wajen yaƙi, wato ka yarjejeniya da musulmi, amma sai ka je ka samu maƙiyan musulmin sai ka taimaka musu su yaƙi musulmi. Shi ma wannan warware yarjejeniya ne. To haka idan mutum ya soki addinin musulunci, wannan sukar warware yarjejeniya ne. Amma an yi aƙafinsa, aka yi atful khas alal am dan a nuna wato girman laifin warware abin nan, girman laifin suka a cikin addini. Malam Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ya ce wa yadkhulu fi hadha jami'u anwa'i at-ta'ni al-muwajjaha ila ad-din. Yace zai shiga ƙarƙashin wannan lafazin wa ta'anu fi dinikum, zai shiga ƙarƙashin sa duk wasu nau'uka na suka da ake fuskantar da su zuwa ga addini, au ila al-Qur'an, ko wani nau'i na suka da ake fuskantar da shi zuwa ga Al-Qur'ani. Wanda zai soki Al-Qur'ani, wanda ya yi suka a cikin addini, wanda zai soki hadisan manzon Allah, ya soki Bukhari, ya soki Muslim, ya yi suka a cikin addini. Wanda zai zo yana zagin sahabban manzon Allah, yana cin mutuncinsu, ya yi suka a cikin addini. Balantana wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka Sa'adi ya ce yana shiga duk wani nau'i na suka da ake fuskantar da shi zuwa ga addini ko Alqur'ani. Ka duba tafsirin Sa'adi, shafi na 330. Ibn Taymiyyah a cikin As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, shafi na 13, ya ce dalla qawluhu ta'ala wa ta'anu fi dinikum, faɗin Allah ta'ala kuma suka yi suka a cikin addininku, yayi nuni ala anna ahadal mushriki yantaqidu bidhalik, yayi nuni zuwa ga cewa alƙawarin mushriki yana warwarewa da zaran ya soki addinin musulunci. Fa innahu hatta law kana mustaqiman fihi biduni nakath biduni naksin, ya ce ko da musulmi ya kasance abin nan, ko da kafiri ya kasance mai tsayuwa akan alƙawarinsa, bai warware ba, an yarjejeniya da shi amma ya riƙe yarjejeniyar, ya riƙe alƙawarin, bai warware ba. Fa inna mujaharatana bi shatima, to idan ya bayyana zagi a gare mu, wal waqi'ati fi rabbina, yake zagin Ubangijinmu, wa nabiyina, ko yake zagin annabinmu, wa kitabina, ko yake zagin littafinmu, wa dinina, ko yake zagin addininmu, yaqdahu fil istiqama, to wannan zai kawo mu tasgaro a cikin tsayuwarsa wajen kiyaye yarjejeniya, ma'ana ya karya yarjejeniya. Kama taqdahu mujaharatuna bil muharabati fil ahdi, kamar yanda bayyana yaƙar mu, kafiri ya yaƙi musulmi bayan an kulle yarjejeniya, yana nuni zuwa ga warware yarjejeniya. To haka sukar addini. Bal zalika ashaddu alaina in kunna mu'minin, ya ce bal sukar addinin mu ma yafi tsanani akan mu in mun kasance masu imani. Yafi tsanani wani ya zo ya zagi musulunci ko ya zagi manzon Allah ko ya zagi Qur'ani, yafi tsanani akan mu, amma in mun kasance masu imani. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Ahkamu Ahli Dhimma, juz'i na 3, shafi na 1255, ko kuma ya zamo lambar gabar maganar ne, ya ce da'watul dhimmi aw al-mu'ahadi ila dinihi. Yace kai ba ma sukar addinin mu ba, ko su soki Qur'ani, ko su soki manzan Allah, ko su zagi manzan Allah, ko su soki hadisan manzan Allah, ba ma wannan kadai ba. A cikin ƙasar musulmi, kafiran da aka yarjejeniya da su su zauna cikin ƙasar musulmi su ci moriyar wannan daula ta musulunci, idan suka fito fili suna da'awa zuwa ga addininsu, su fito fili ma ɓalo-ɓalo suna kiran musulmi zuwa ga addininsu na Yahudanci ko Kiristanci ko abin da ya kama da haka, wa targhibuhu almuslimina ilai, ya riƙa kwadaitar da musulmi zuwa ga addininsa a fili a bainan nasi, ya ce min aulal ashiya an yantaqida al-ahdu biha. Wannan yana daga cikin mafi cancantar abubuwan da yarjejeniyar za ta warware da shi, yana daga cikin mafi muhimmanci wanda yarjejeniya za ta warware da wannan. Fa innahu hirabullahi wa rasulihi bil lisan, domin yin hakan yaƙar Allah da manzansa ne da harshe.
Wa qad yakunu a'zama min al-hirab bil yadi, wanda ya ce zai ma iya kasancewa yafi girma fiye da yaƙar musulunci da hannunka. Domin inda zai ɗauki takobi ya ce zai yaƙe mu, ba zai iya ba, gamawa za mu yi da shi nan take, mu kashe shi, mu kacaccale shi. Amma ta hanyar kira zuwa ga addinin sa, nan zai cutar da musulunci, nan zai yaudari wasu daga cikin bayan Allah, ya ba su kuɗi, ya ba su dukiya, ya yassare musu abubuwa na rayuwa, ya kira su zuwa ga addininsa. Ya ce kama anna da'wata ila Allah wa rasulihi jihadun bil qalbi wal lisan, kamar yadda da'awa zuwa ga Allah da manzansa jihadi ne da mutum yake yin sa da zuciya da harshe. Wa qad yakunu afdala min al jihad bil yadi, wani lokacin ma yakan kasancewa yafi falala fiye da jihadi da mutum zai yi da hannunsa. Da'awa wannan da ake yi da baki, wadda ake da zuciya da baki, wani lokacin ta fi tasiri ma fiye da yaƙi da takobi. Wannan abu ne sananne. To walamma kanat ad-da'watu ila al-batil mustalzimatan wala budda lit-ta'n fi al-haqq, a yayin da ya kasance kira zuwa ga bata, zuwa ga banna, zuwa ga kafirci yana lazumtawa ko shakka babu zuwa ga suka a tare da gaskiya. Lokacin da kake kira zuwa ga bata, to a lokacin kana sukar gaskiya ne, kana cewa gaskiya ba daidai ba ce, gaskiya ba ita ce abin bi ba, abin bi shine wannan batan. Kaga kamar kana sukar gaskiya ce. To kana du'a'uhum ila dinihim, to zai kasance kiran mushrikai zuwa ga addinin su da suke yi a cikin ƙasar musulmi, wa targhibuhum fihi, da kuma kwadaitar da musulmi da suke yi game da addinin su, ta'anan fi dinin islam. To wannan suka ne a cikin addinin musulunci, suka ne a cikin ƙasar musulmi. A samu wani kafiri ya hau antan, ya hau radiyo ko ya hau tele yana kira zuwa ga addininsa na kafirci, ko yana shiga ƙauyuka yana kafirta mutane, yana kiransu zuwa ga addinin kafirci. To wannan suka ne a cikin musulunci, warware yarjejeniya ne tsakaninsa da musulmi. Allah ta'ala cewa ya a Qur'ani, inji Ibn al-Qayyim, wa innaka thu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri. Idan har suka warware yarjejeniyoyinsu min ba'di ahdihim, bayan sun kulla alƙawarin, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka yi suka a cikin addinin ku, faqatilu a'immatal kufri, to ku yaƙi jagororin kafirci. Haka Allah ya ce. Yace wala raiba anna at-ta'na fi ad-dini a'zamu min at-ta'ni bir-rumhi was-sayf. Yace ko shakka babu, ko shakka babu, suka a cikin addini yafi girma, yafi ciwo fiye da suka da mashi ko takobi. Amma ga mai imani, mai imani da a soki addininsa gara an soka masa mashi, gara an soke shi da takobi. Ya fi sukan addini, ya fi ciwo fiye da a soke ka da mashi ko a soke ka da takobi. Ya ce to fa'aula man taqada bihi al-ahdu at-ta'nu fi din, to zai fi cancanta a ce suka a cikin addini ya zama warware yarjejeniya ne. Domin da wani kafiri za mu yarjejeniya da shi, sai kuma muka ga ya ɗauki takobi ya soki wani daga cikin musulmi, me yayi? Ya warware yarjejeniya. Alhali kuma sukar addini ta fi ciwo fiye da suka da takobi. Domin babu aula sukar addini ya zama warware yarjejeniya fiye da yakar mu da takobi. Yace walau lam yakun mashrutan alaihim, ko da bai zanto abin da aka sharɗanta shi a kansu ba, ko da ba a sharɗanta wannan ba lokacin da aka zo yarjejeniya, ba a sharɗanta wannan ba, fa shartu ma zadahu illa ta'kidan wa quwwa. Sa wannan a matsayin sharadi ba abin da zai ƙara masa face akkadawa da kuma ƙarfafawa. Zaka idan muka zo za mu yarjejeniya da su, muka ce musu da sharadi ba za ku kira zuwa ga addinin kuma, wannan kamar mun ƙara wa alƙawarin ƙarfi ne. Amma ko ba mu faɗi wannan ba, dama wannan yana ciki, dama yana ciki. In za su yi kira sai dai can a cikin addinin su, can a ɓoye a cikin, hatta su fito ma suna shelanta ibadunsu a zahiri a daular musulunci ba a yarda da wannan ba. Su gina manya-manyan gureren bauta, su sa alama hasumiya ta yi sama, duk inda aka zo wancan menene, a ce ai ɗakin bautar wasu kafirai ne, a cikin kuma tsakiyar ƙasar musulmi. Ba a yarda da wannan ba. Za su yi ƙasa da duk wata manara da duk wata tuta ta kafirci, domin su ake kalmatullahi ta kasance hiyal uliya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Ba za a hana su kafircin su ba, amma su ci gaba da yi a cikin ɗakunan su, ko su ci gaba da yi a gurin da yake ba su shaharantar da shi ba, ba su mayar da shi shahararren guri ba. Su yi ibadan su a ɓoye, a ƙasƙance, ba tare da kuma suna fitowa fili suna kiran mutane zuwa ga addinin su. Yin hakan suka ne a cikin addini, warware yarjejeniya ne. To kalli kasa sai mu a yanzu na musulmi, an ce an yarjejeniya da kafirai na zaman lafiya, amma kuma kaga a fili, a radiyo, a tele suke kira zuwa ga kafirci.
A fili, hatta masu bori waɗanda su kowa da musulmin da wanda ba musulmin ba, da malamin da jahili, kowa ya san bori wani abu ne da baya halatta, wani abu ne da yake haramun ne, shirka ne. Amma su ma yanzu tuciya suke, alfahari suke yi cewa su ma suna da addini, kuma za su iya bayar da gudunmawa a ƙasa, su ma za su iya kaza. Duk wannan abubuwa ne da suke faruwa. Wannan to duk yana daga cikin tasirin sharrin laicite wanda muke yaƙa ɗin nan. Wannan laicite ɗin nan da wannan demokuraɗiyyar duk tana daga cikin sharrin abin da ya kawo mana wa'annan musibu. Ka je yankunan abin nan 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 abin nan ɗin nan, nan yankin Hausa ɗin nan, kaga yadda waɗanda ba musulmi ba suke shiga dazuzzuka, suna sa mutane cikin daji, suna canza su daga musulunci zuwa ga wani addini daban. Kuma ana ganin cewa ai suna da yanci su ma su yi wannan. To kaga wannan wato rashin aiki da dokar musulunci ne. Inda ana aiki da dokar musulunci da wannan ba zai faru ba. Za mu zo mu ji me zai faru idan sun yi wa'annan abubuwa da Allah ya ambata a darasi mai zuwa. Idan har sun warware yarjejeniyoyinsu bayan sun kulla su kuma sun yi suka a cikin addininmu, to mai zai faru? Wani umarni Allah ya ba mu game da su? Za mu zo mu ji wannan a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام.